To da farko dai ya kamata mu san wane ne Sani Yalo. Da can a baya an yi iyayen gidan Sani Yalo waɗanda suka wahalar da mutane a ƙananan hukumomin Bukuyum, Gumi da Anka da wani yanki ma na yankin Zuru da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Maru har ya zuwa ƙananan hukumomin Talatan Mafara zuwa wato wani yanki na da ya shafi ƙaramar hukumar Bakura zuwa Raɓa. Duka yaran shi Sani Yalo da shi ɗin sun azabtar da mutane ƙwarai da gaske, kuma ɗan ta'adda ne mai haɗari ƙwarai gaske. Duk da yake ko a yau ɗin nan da nake magana da kai, duk da cewar ana da tabbacin cewar an kashe shi kamar yadda hukumar tsaron Najeriya ta fitar da bayanai, har ila yau ana ta aika saƙonni na jan kunnen mutane su yi hankali da bin hanyar Gumi zuwa Anka ko Mayanci zuwa kwanar Bagega zuwa Anka zuwa kuma wato har ya zuwa Bukuyum har zuwa Gumi. Saboda cikin motoci 20 da suke wucewa, kusan akan yi yunƙurin kaiwa 18 hari suna sha da ƙyar. To kaga bayan ma kashe shi kenan. Saboda haka idan ta tabbata lalle cewar an kashe Sani Yalo, kamar yadda bayanai da hotunan shi da muka sani, tunda siffar da ake fitowa da ita ta hotunan shi ne, to in ta tabbata wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma lalle lalle ina jinjinawa shugabannin hukumomin sojin Najeriya da sauran jami'an tsaro da al'ummar yankin da 'yan sa kai waɗanda suke aiki tuƙuru domin ganin cewar an yi abin da za a yi a fidda daga rogo.
Dr. Yahuza, shi wannan Sani Yalo da ake magana, asalin shi daga cikin wace daba ya fito ne?
To, Sani Yalo ai ba za ka ce akwai wannan wanda aka samu aka kashe a kwanakin baya can kamar shekara 2 da ya wuce, wanda yaro ne a gurin shi, ma'ana Sani Yalo ɗin yaron shi ne. Kuma kowa ya san cewar yadda shi wancan ya addabi al'umma, aka sha wahala da shi ƙwarai da gaske kafin Allah ya Ubangiji ya bawa sojoji dama da sauran jami'an tsaro suka halaka shi. Saboda haka kisan Sani Yalo a yanzu ƙarin nasara ce, kuma zai ƙara wa jami'an tsaron Najeriya ƙwarin gwiwa, musamman sojoji da sauransu wanda suke aiki tuƙuru a wannan yankuna na ƙananan hukumomin Maru da Maradun da Talata Mafara da Bakura da Gumi da Anka da Bukuyum da ma wani yanki na yankunan ƙananan hukumomin jihar Sokoto da kuma ƙananan hukumomin wato yankin ƙasar Zuru wanda suke da iyaka da wannan guri, da kuma irin haɗaka da goyon bayan da masu shige da fici na su 'yan ta'addan wanda suke tsallakowa daga jihar Niger suke yi, wannan duk zai samu tasgaro ƙwarai da gaske.
Ka jima kana nazarin tsaro musamman na arewa maso yammacin Najeriya, tun yau wani lokaci ka fara jin sunan shi wannan Sani Yalo ɗin?
Ai ba wai na fara jin sunan Sani Yalo ba. Na san Sani Yalo tun kusan shekara ta 2006. Ba tsohuwan ba sabuwar magana ba ce. Saboda ai mafi yawancin waɗanda suke kai ake jagorancin kai waɗannan hare-hare, saboda ayyuka da na yi a waɗannan gurare a tsawon shekarun shekara ta kusan 2004, 5, 6 har ya zuwa shekara ta 2021, ya sa na san su sani cikakken sani da su da iyayensu da kakanninsu da yayyensu da ƙannensu. Ƙwaƙƙwaran sani kyakkyawa, ba wai sani na labari ba.
Yanzu ana magana shekara 20 kenan ko sama da haka.
To ai tun shekara ta 2006 zuwa ta 2007 na fara ba da rahotannin kasancewar makamai na AK-47 a ƙananan hukumomin da suka shafi yankunan jihar Kebbi, misali ƙananan hukumomin wato Maiyama da Aliero da Shanga da Ngaski, da kuma ƙananan hukumomin Rijau a jihar Niger, da ƙananan hukumomin Sakaba da wani yanki na ƙananan na ɓangaren abin da ya shafi wato ƙaramar hukumar Danko Wasagu, har kato zuwa ƙaramar hukumar Maru yankin Ɗan Sadau, zuwa ƙananan hukumomin Raba da Bakura da Shagari da Maradun da Shinkafi da Isa da Zurmi. Tun tsawon wancan lokacin nake ba da rahotanni. Idan shugabannin hukumomin tsaro suna nan su je su bincika abin da ake cewa archive, a jiya su za su tarar da takardu waɗanda na rubuta na sa hannu na ba da bayanai na irin waɗannan matsalolin da ake fama da su. Tun ɗaya daga cikin babban sufeto janar da aka yi na 'yan sanda, wanda akalla bayan shi yanzu an yi sufeto janar ya kai kusan guda shida ko bakwai. A lokacin nan yana mataimakin kwamishinan 'yan sanda a jihar Kebbi.
Na'am, yanzu akwai dabobi daban-daban a cikin dazukan nan. Da wannan nasara da aka samu ta kisan shi Sani Yalo, wane ne kake ganin watakila ya kamata a ce jami'an tsaro kuma sun ƙara mai da hankali kan shi domin su tabbatar da sun hallaka shi?
To akwai irin su Lauje da sauran makamantansu. Da yake akwai sababbin dabobi kuma waɗanda suke ta haɓa suke tasowa, a yanzu ba za ka iya yanke hukunci kai tsaye ka ce wane ko wane ko wane ba. Amma dai lallai wannan nasara ce da ya kamata a fuskanci mutane irin su Turji da sauran mutanen yankin Gusami da sauran ɓangarori na abin da ya shafi Birnin Magaji da yankin Keta da Bilbis da kuma nan yankin Maru da yankunan Koli da kuma wato nan yankunan Anka wajen yankin Wuye da kuma can ƙasa wajen Gayari a ƙaramar hukumar Gumi da kuma nan tsakanin ƙaramar hukumar Bakura da ƙaramar hukumar Bukuyum, inda suka yi haɗaka da ƙaramar hukumar Talatan Mafara da kuma ƙaramar hukumar Anka, inda suka yi malale suke da iyaka da ƙaramar hukumar Raba da ƙaramar hukumar Shagari. Wannan zai ba da tallafi mai yawa matuƙa idan an tashi tsaye akan afkawa da kuma ruguza daba-daba mazaunai na ƙungiya-ƙungiya wanda ake da su a waɗannan gurare.
Shi wannan Sani Yalo ɗin, menene alaƙar shi da ainihin wanda aka hallaka shekarun baya, Halilu Sububu?
Alaƙar shi da Halilu Sububu, yaron Halilu Sububu ne, ko za a iya cewa sun ta yin haɗaka tare, duk da Halilu Sububu ɗin ya fi shi ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma tun bayan rasuwa kashe Halilu Sububu, kusan zan iya baka tabbacin cewar ba a samu wani hatsabibi mai hatsarin gaske da ya damu al'umma irin shi Sani Yalo ba. Duk da yake akwai waɗansu ƙananan hatsabibai waɗanda watakila a shekaru ma suna iya fin shi Sani Yalo ɗin, amma jagorancin dai irin rashin mutunci da rashin arziki da kuma nuna rashin tausayi da aka riƙa samu, yana da wahala a ce akwai wani mai kama da yin abin da shi Sani Yalo ɗin ya rinka aikatawa.
Wane ne watakila ake tunani zai iya fitowa a matsayin magajin shi Sani Yalo bayan kisan shi Sani Yalon da aka yi a wannan makon?
To ka san a yanzu kai tsaye ba za ka iya yanke hukunci akan wannan ba, saboda tana iya yiwuwa akwai waɗansu daga cikin jagororinsu waɗanda ba ma a yankin suke zaune ba, amma za a iya janyo wani a cikinsu ya dawo ya zo ya jagoranci tawagar kuma ta ci gaba da tafiya. Duk wanda zai ce a'a wane ne ake tunanin zai iya jagoranta Sani Yalo a yanzu kai tsaye, ina ganin zai ba da labari ne irin wanda ake cewa na ƙanzon kurege, ko kuma ana iya samun saɓani a abin da zai iya faɗa ko ma wane ne.
Amma watakila wane ne haka na kusa-kusa da ake kyautata zaton watakila ko shi ko wani haka da ke can gefe, watakila a ce kila su ne za su iya hawa wannan karaga ta shi Sani Yalo yanzu da aka halaka?
Ba na son in ƙarfafa yin magana akan abubuwan da saboda a baya na kasance ina yawan shiga waɗannan gurare. Amma yanzu zan iya cewa tunda ba yawan shiga nake yi ba, ba ni da takamaiman sanin sarƙar ina suka sa gaba irin yadda nake da shi a can baya kamar kimanin har ya zuwa shekara ta 2022 zuwa da 23. A yanzu idan ne wannan maganar za ta iya zama kamar na shiga abin da bani da hujja akan shi. Kuma a kowane lokaci nakan yi taka tsantsan wajen yin magana akan abin da bani da wata madogara ta takamaimai, musamman aikatacciya akan shi.